Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda a bidiyoyin da suka gabata mun yi bidiyoyi akan abubuwan da ake so mace ta yi amfani da su a wata na 1 zuwa na 3, wanda insha Allah wannan za mu yi magana ne akan hanyoyin da ake so, abubuwan da ake so mace ta yi amfani da su yayin da ta shiga wata na 4 bayan ta samu juna biyu. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah da a wata na 4 abubuwan da ke so ki aiki amfani da su shine akwai wasu 'ya'ya da ake ce musu figs, wanda da Turanci kenan ake kiran figs, da kuma Larabci ana ce musu tin, wanda ya zo a wannan sura wa tin wa zaitun ɗin nan. To wannan 'ya'yan tin ɗin su ake so a wata na 4 da kika shiga da samun juna biyu kina yawaita cin su, sannan kuma ana so kina yawaita karanta Surat Yasin. Zaki al'alla kafin ki ci wannan 'ya'yan figs ɗin, zaki karanta Surat Yasin ɗin nan ki tofa akan su ki ci, ko kuma kina ci kina karantawa, ko kuma bayan kin ci ki karanta. Amma dai ana so kullum kina yawan karanta Surat Yasin, sannan kuma kina yawaita cin wannan 'ya'yan figs ɗin, wanda insha Allah in dai kina aikata waɗannan abubuwa da muka faɗa ɗin, to za ki ga Allah ya kiyaye ki, ya kare ki daga duk abubuwan da suke jawo lalacewan ciki, ma'ana duk abubuwan da su haifar miki cikin ki ya lalace, to Allah zai kiyaye ki cikin yardan shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo din ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.